Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shin wai duniya ina zaki da mu ne? A yau ne muka samu labarin cewa an sace account ɗin jarumin ɗan wasan Hausan nan na masana'antar Kannywood mai suna Adamu, wanda aka fi sani da Adam A Zango. To amma kafin mu shiga cikin wannan shirin, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel namu mai albarka, a ƙasan wannan bidiyo zaka ga alamar ja. Ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Kuma ka danna alamar liking a wannan bidiyo, yin hakan shine zai ƙara mana ƙwarin gwiwa a bisa irin shirye-shiryen da muke kawo muku a wannan tasha. Mun gode. Mun samu labarin cewa an sace account ɗin shahararren jarumin ɗan wasan Hausan nan na masana'antar Kannywood mai suna Adamu, wanda aka fi sani da Adam A Zango. Tun bayan da aka sace account ɗin nasa na Instagram, Adam A Zango ya sake buɗe wani sabon account, wanda har ya sanarwa da mutane cewa ga sabon account ɗin nasa wanda jama'a za su bi shi su same shi a shafinsa na Instagram, saboda wancan tsohon account ɗin wanda aka yi hacking ɗin nasa bai dawo ba. To bayan an buɗe sabon account ɗin ba da jimawa ba, aka samu wasu ɓata garin mutane wanda suka ƙara hacking ɗin wannan account ɗin. Hakika masoyan wannan jarumi Adam A Zango ba su ji daɗin faruwar wannan al'amari ba, yayin da masoyan nasa suka yi ta posting a shafukan social media, musamman ma shafin Instagram ɗin, cewa an sace account ɗin Baba Ado, inda masoyan nasa kowa ke faɗin albarkacin bakinsa akan faruwar wannan al'amari. Wannan dai shine account ɗin na Adam A Zango wanda aka yi hacking ɗin nasa. To mu ma fatan mu anan shine Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi, kuma Allah ya shiga tsakanin nagari da mu. To idan Adam A Zango ya ƙara buɗe wani sabon account ɗin, za mu sanar da ku a cikin wannan tasha tamu. Ku dai kar ku manta ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Mun gode.
In mai haƙuri shi yake da riba, ɗan kasuwan da ba shi da asara.